Ni abin da ya ɓata mani rai kwata-kwata da mulkin El Rufai, wallahi shine lokacin da ya ƙara kuɗin makarantun nan na jihar Kaduna. Ka san a lokacin rabin yaranmu sun bar makaranta across board. Yana da kyau a mashi adalci. Abin da ya yi na mulkinsa wannan daban ne. Amma in ya zo gaban alƙalai game da cewar ana tuhumarsa da laifi, to shi kuma abin da ya kamata a mashi shine a mashi adalci. Ba wai a maimaita abin da shi ya yi ga mutane na musgunawa da rashin adalci ba.
Barista, barka da zuwa. Mu duba shari'ar da ake ma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i. A satin nan an ga iyalan shi sun fito har sun yi ma wato jawabin manema yaɗa labaru. Cikin bayanin suna ganin kamar an hana shi ganin likitan shi, ana ganin ma kamar ma an kama likitan nashi. Na biyu, suna ganin kamar abin akwai siyasa, ana mai kama karya, ba shari'ar da ta dace da shi ake ba. Ya ka kalli yadda suka fito suka yi wannan jawabi?
Wannan shari'a ta El Rufai, akwai matsalar da aka samu daga alƙalai. Matsalar kuma ita ce, menene beli? Menene beli? Beli a doka dama ce ga mutumin da yake fuskantar tuhuma ya kawo wani wanda zai tsaya mashi. Tsayawar don ya tabbatar da cewar wanda ake tuhuma zai ci gaba da zuwa gaban alkali ya fuskanci shari'arsa. Ba a amfani da beli a shari'a don a takura rayuwar wani. Ba a amfani da shi don a ƙaskantar da wani. Ba a amfani da shi don a musguna ma wani. Ka gane ko? Beli dama ce kawai da doka ta ba ɗan ƙasa na ya kawo wani ya tsaya mashi ta yadda za a tabbatar da cewar ba zai gudu ba. Shi ya sanya za ka ji an karanto in za a ba da beli, za ka ji alkali ya kira wani kuɗi ko kuɗin mai yawa na fitan hankali ma. To abin da yake nufi shine in wannan mutumin da za ka karɓa a matsayin beli, in bai dawo ya fuskanci ko ya ci gaba da fuskantar shari'a ba, wannan kuɗi da aka kira kai za ka biya su. Kaga ya kama da lamuni. Beli ne, amma wannan ya kama da lamuni. Kuma muna ma iya cewa lamuni ne. Ka gani ko? To El Rufai shi an tsananta mashi daman shi na beli. Kuma tsanantawar ta zama abu ne wanda ya yi kama da siyasa, ya yi kama da musgunawa, ya yi kama da ƙaskantarwa, ya yi kama da cin mutunci. Ka gane ko? Saboda har yanzu da ake maka magana, a watannin da aka kama shi ba a fara shari'a ba.
Har yanzu ko ƙara ne ake?
Eh, har yanzu ana magana ne akan beli. Ya za a yi a bada belinsa?
Ya ci gaba da zuwa da tuhumar da aka mashi?
Ya yi roƙon a rage ƙarfin beli, abin ya gagara. Ya nemi a rage, har ma ya ɗaukaka ƙara a wani ƙaulin, abin har yanzu ya gagara. To wannan abin da ya faru last this week shine ya ce likitansa ya nuna ma ICPC cewar baya jin daɗi. Don haka akwai buƙatan a ƙara duba lafiyarsa. Dama kuma kotu ta ba da umarni cewar a duk lokacin da likitansa ko iyalansa suka zo ganin shi, a ba su dama. To sai aka fito da cewar bai da lafiya, za a dube shi. To kuma ICPC bisa sanarwar da suka fitar, sun ce sun ba da wannan damar. Amma abin da ya ba su mamaki shine kawai sai suka ga hoton ɗan takarar ADC ta jihar Kaduna ya yi hotuna da El Rufai, har an yaɗa ma duniya cewar ya je ya gan shi. Bayan su sun ɗauka cewar sun keɓe ne, sun bar El Rufai da likita don a dubi lafiyarsa. Ashe ma taron siyasa aka yi. Dalili kenan da suka kama wannan likita akan cewar bai bayyanar masu da abin da yake na gaskiya ba tsakaninsu da shi.
Suna zargin an saka siyasa cikin abu maimakon duba lafiyar shi.
Kwarai kuwa. Abin da ya sa kenan suka kama likitan, kuma har suke cewa za su sake dawowa gaban alkali su nuna cewar wannan abin da aka yi an ci mutuncin hukumar da take kula da shi da kuma damar da kotu ta bayar. To shi El Rufai, kasan da yawa wasu suna cewa abin ya yi daidai na abin da ke faruwa da shi. Saboda lokacin da yake gwamnan jihar Kaduna, in wani ya ce maka ya ji daɗi, A cikin mutanen da ba makusantan shi ba, wallahi sai dai ya faɗi haka. Amma kowa ya san cewar lokacin da ya mulki, an yi mulki ne na tursasawa, an yi mulki ne irin na Fir'auna, an yi mulki ne na danniya. Ka gane ko? El Rufai lokacin da yake gwamna, da farko, banda koran ma'aikata, banda rage sarakuna, banda rushe gidajen mutane waɗanda ba bisa ƙa'ida ba, bai taɓa bin umarnin kotu ko so ɗaya ba. Wallahi in baka manta ba, lokacin yana mulki, ni abin da ya ɓata mani rai kwata-kwata da mulkin El Rufai, wallahi shine lokacin da ya ƙara kuɗin makarantun nan na jihar Kaduna. Ka san a lokacin rabin yaranmu sun bar makaranta across board. Bayan ya liƙa wani allo a nan gaban kasuwa akan cewar wannan gwamnatin za ta inganta ilimi, za ta ba da dama ga waɗanda ba su da daman su samu ilimi.
Wajibi ne ɗan talaka ya makaranta.
To amma kuma to Wannan ƙara kuɗi da ya, wallahi ina tabbatar maka rabin yara iyayensu ba za su iya biya masu ba, dole suka bar makaranta.
ya samu ingantaccen ilimi.
Kuma yanzu sai a ce wai arewa an bar su a baya wai don matsalar ilimi. Ko? To waɗannan abubuwan duka ya yi su, kuma ba za a ce alheri ba ne, fir'aunanci ne. Kuma har gobe akwai waɗanda suke jin zafin abin da ya yi, kuma suna tir da shi. Amma wannan bai sa kada a mashi adalci ba. Ka gane ko? Yana da kyau a mashi adalci. Abin da ya yi na mulkinsa wannan daban ne. Amma in ya zo gaban alƙalai game da cewar ana tuhumarsa da laifi, to shi kuma abin da ya kamata a mashi shine a mashi adalci. Ba wai a maimaita abin da shi ya yi ga mutane na musgunawa da rashin adalci ba.
A matsayinka na mai sharhi al'amuran na kullum, ya kake ganin wannan tsaurara belin da aka Malam Nasiru El-Rufai? Wasu suna ganin cewa dan yana da tasiri ne ga jam'iyyar adawa, wasu na ganin kamar abin da ya ne ake mashi, wasu na ganin kamar dai yana caccaka gwamnati. Da shi za mu karkare.
Duk waɗannan su ne dalilan, don akwai siyasa a ciki. Ai kaga kowannan matsala ta likitan shi bai nuna maka akwai siyasa ba? Ka san abin da ya sa shi gwamnan ɗan takarar ADC ya je hoto da shi? An fidda wani bidiyo ne fa, abin nan audio.
Faifan murya.
Yawwa, cewar shi ɗan takarar gwamnan ya yi hira na gaisuwa da Major General Lekot. Ka gane ko? Sun kwan biyu ba su gaisa ba, sai ya kira shi don su gaisa. To sai aka ji yana cewa kamar ya barranta daga El Rufai. Bayan ɗimbin 'yan jam'iyyar ADC a jihar Kaduna, watakila suna yin ADC ne don El Rufai. Sai aka ji ya barranta da shi. Ka gane ko? To don su ƙaryata wannan bidiyon, shi yasa aka je aka yi wancan hoton. Ka gani ko? Sun yi nasara wajen ɗaukar hoton, sun kuma ƙaryata. Amma kaga likita kuma ya shiga matsala. To irin waɗannan abubuwan duka su ne suke tafiya cikin shari'arsa. Akwai siyasa. Akwai waɗanda ya musguna mawa, waɗanda suke ruruta wutan cewa kada a sake shi. Akwai jam'iyyar mai mulki wanda take ganin kamar barin shi da kuma kaifin harshensa za su sa ya ƙaskantar ya kuma rage magoya baya ga jam'iyyar da take mulki. Fadar gwamnatin jihar Kaduna ita kuma tana kallon abin ne akan cewar in fa aka bar shi ya fito, to gaskiya jam'iyyar APC ba za ta ƙara mulkin jihar Kaduna ba. Waɗannan abubuwan ne aka tattara su waje ɗaya, sai aka jefa su a kan shi, aka ce to ba za a ba da belin shi ba. Haka za a yi ta ɓata mashi lokaci har zuwa a lokacin da Allah ya ƙaddara. In ya fito wata kila lokacin zai zama makararre ta yadda ba wani tasirin da zai yi. So lokacin an riga an samu abin da ake so, sai kawai a ida ko kuma a idar ko kuma a kai ga an cimma abin da ake bukata.
To barista, muna gode.
Na gode kwarai.